Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa ɗalibai, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Alhamdulillahi, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa 25 ga wata za a fara karatu. To, da yardar Allah, gabanin wannan akwai ɗan darasi na koyon yadda lecture za ta kasance, wato da yadda kuma za a gabatar da program ɗin. Abu na farko, kamar yadda aka yi bayani cewa online za a yi program, to akwai application da za a yi amfani da shi wajen yin lecture kai tsaye, wato application ɗin Zoom. Sannan bayan an kammala lecture kai tsaye, akwai bidiyon za a saka shi a nan channel ɗin, a wannan channel da muke ciki, da yardar Allah, wadda ta nan ne za a ringa saka darasan, duk darussan da aka yi za a ringa saka su, ko da yanayi na aiki ya sa mutum bai samu damar bibiya ba. Abu na farko, yana da kyau kowa ya koyi yadda zai amfani da shi wannan application na Zoom. Kada ya kasance cewa ana lecture mutum baya samu, ko kuma sai an gama, ko kuma sai ana yi ya ce bai iya amfani da shi ba da makamantansu. Don haka yana da kyau matuƙa kowa ya iya amfani da shi, ya san kuma yanda za a yi komai da komai, ta yadda shi ma da ya tashi ba sai ka zo kana ta tambayar ya ake yi ba, ni ban iya ba, ya ni ban yi ba, gashi gashi da sauransu. To, idan mutum kowa ya iya, to in sha Allahu duk za a kawar da wannan matsala. Ba dole ba ne ka ce dole sai ka shiga live, wato ta iya yiwuwa lokacin da kake da uzuri, lokacin da ana lecture kana da uzuri. To, kamar yadda aka samar da kyamara wanda za a ringa downloading, za a ringa saka bidiyon a cikin Telegram. So ba dole ba ne ka ce dole sai ka shiga live ko kuma makamancin haka. In baka iya ba ka ce dole sai ka shiga kai har ta kai ga ka haƙura ka koma gefe. Idan ya zamto cewa baka fahimta ba, a'a, ba dole ba ne. An samar da wannan program ne saboda 'yan uwa da suke da ƙarancin lokaci. Kaga in kana da lokacin da zaka bibiya, ka iya shiga live. In kuma baka iya hawa live ba, ga bidiyo na Telegram, sai ka sauke abin da aka gabatar sai ka yi ka iya. In ka iya ka iya shi, to in sha Allahu za ka fahimci abin. Amma ya zamto cewa kana ƙoƙari kaga ka yi, ka shiga, sai ka shiga live, ka ƙi ka bibiyi wancan, to za a zo a yi darussa da yawa ba ka yi ba, kuma har ka zo ka sare ma baki ɗaya. To, abu na farko, shi wannan application ɗin na Zoom, to yana da matuƙar muhimmanci mutum ya koye shi, domin ya ga cewa ya zama ɗaya daga cikin ɗaliban da za su yi successful in sha Allahu. Akwai link da ake turawa duk ranar da ake karatu, wato kamar wani link kenan kamar irin na WhatsApp da ake turawa, wanda mutum zai danna shi ya yi amfani da shi wajen shiga can cikin Zoom ɗin. Mutum yana danna link ɗin zai shigar da shi Zoom. Daga nan kuma za a tambaye shi ya sa password, yana sa password wanda aka turo zai shiga cikin darussan da za a gabatar. Misali, idan ka shiga Play Store, gashi nan Play Store, in ka shige shi Play Store gashi, sai ka rubuta Zoom. Idan ka rubuta Zoom app, to zai fito, yana fitowa sai ka danna shi. Gashi, sai ka yi downloading ɗinsa, wato sai ka sauke shi akan wayarka. To, bayan ka sauke shi, ranar da za a gabatar da lecture, kamar misali ce bayan magariba zuwa isha, bayan magariba zuwa isha lokacin da ya kowa, to in dai wannan lokacin ai kowa ya dawo gida yana ƙoƙarin, dare yayi, mutane sun fi samun natsuwa. To, akwai link da ake turowa, kamar misali an ce ƙarfe 7 za a yi lecture. To, ƙarfe 7 ɗin nan, kafin ƙarfe 7 ta yi za a turo da link. Ana turo da link, Da kuma password kamar haka kenan. Gashi kamar wannan. Alhuda is inviting you to a scheduled meeting, Zoom meeting da sauransu kaza kaza kaza. Wannan link ɗin da ka gani na nan, to shi nake nufi wannan. Sai kuma meeting ID ga kuma password aka a ƙasa. Zai iya zamtuwa ba wannan ba ne, wani ne daban. Wannan sample ne, wato misali ne ake yi. Yauwa. Misali. So idan aka turo da shi, za ka danna misali, sai ka danna wannan link ɗin. In ka danna zai nuno maka options ga Chrome, ga Firefox, ga sauransu. Sai ka danna Zoom, za ka danna, sai ka danna Zoom. To in ka danna Zoom haka yana searching, zai ta searching. Idan wannan da yake samfur ne, amma wancan ɗin zai nuna maka sa password. Kana sa password zai shiga da kai. Kana sa password za ka ga ana darasi. Za ka ga malam yana darasi. Yauwa. Kar ya zamto cewa wato a kula. Kowa ya tsaya ya kula. Zoom lecture baya buɗewa sai ranar da ake yin karatu. Wato sai ranar da ake yin lecture, sai ranar da ake yin karatu, ranar da ake darasi da kuma lokacin sannan yake yi. Ba kamar wani application ba ne da za a shiga ko da yaushe ka shiga, a'a. In ka ga ya buɗe to sai ranar da ake yi. To haka zai ta yi in dai ba lokacin ba ne. In dai shi kamar organizers ɗin ba su kunna ba, wato ba su haska ba, to ba zai yi ba. To haka zai yi ta searching. Kafin lokacin yayi ba zai yi ba. Haka bayan an kammala lecture an gama komai an katse ba zai yi ba shi ma. Haka zai yi ta searching. Ya kamata kowa ya kula da wannan. Kada mutum ya ce ai shi yana yi, shi wallahi kwana biyu bai yi ba ya bi, a'a. Baya yi sai lokacin da ake yi. In an ce ƙarfe 7, to ƙarfe 7 da an fara shi an danna, wato wanda yake haska in ya haska, ana fara shi aka fara live, kowa zai shiga zai gani ga malam yana lecture. Da an kammala an closing an danna wannan leave ɗin na sama, to shi ma zai katse. To duk wanda zai shiga ba zai yi ba. Sai dai ta searching, yana ta searching, yana cewa "Waiting for the host to start this meeting." Ana jiran hosting, wato shi hoster ɗin wanda zai hosting ɗin lecture ɗin. Haka zai ta yi, haka zai ta yi. Sai lokacin da ake gabatarwa. A fahimta, sai lokacin da ake yi sannan yake yi. Da an kammala shi kenan ba zai yi ba. Kafin a yi ba zai yi ba. Sai lokacin da ake yi. Da ka ji an gama lecture to kar ma ka koma ka ce za ka je ka danna don zai ta searching, haka ba zai yi ba. Amma lokacin da ake kana danna an dai ana yi an kuma kunna to zai yi, zai buɗe. Wannan kenan. To idan shi wancan ɗin ne, idan shi wancan ɗin ne da ka danna da an turo da link an ce kowa ya shiga gashi ga yanda za a yi. Ana turowa kawai sai ka danna wannan link ɗin. Kana danna shi, misali ga passcode a ƙasa an sa 123, an sa wannan 123456, misali ne dan ba zai zama wannan ba. Wannan samfur ne. Sai ana danna shi, kana danna shigar da kai Zoom zai ce ka sa password. Zai ce ka sa password. Kana sa password shi kenan, ko zai ce ka sa suna, sai ka sa sunan da ka yi register da shi. Sai ka sa suna. Sai ka sa suna. Kana sa suna zai shigar da kai. Misali zan ba mu misali gashi. Za mu koma wajen misali. Kamar misali nan wannan samfur ne, duk misali nake mana. Gashi join, in ka danna join misali zai shigar da kai. Kamar ka danna wancan link ɗin kenan da muka yi na baya. Ka danna shi zai shigar da kai haka, zai ce ka sa suna. Kaga "Enter your name", to sai ka sa sunanka a nan wanda ka yi register da shi. Idan da key, wato inda password, zai ce ka sa passcode. Passcode ɗin shine kamar wannan wanda aka turo na ƙasa. Gashi nan a ƙasa an sa 123456. Gashi nan wannan na ƙasa ka danna shi, to sai ka sa shi a nan. Sai ka saka shi a nan. Sai ka saka shi a inda aka ce ka sa passcode. Kana danna OK shi kenan zai shigar da kai. Misali, misali to zai shigar da kai. Kamar haka kawai za ka ga malam yana darasi. Ana ci gaba da karatu. Sai ka tsaya ka saurara. Bayan ka shigo ka danna ka yi joining.
Malam yana yin lecture, ba a yin magana har sai an ƙare komai, malam ya gama lecture, sannan ake iya ba da dama a yi tambaya. Amma kafin nan mutum yana da wani ƙarin haske ko ƙarin bayani ko wani abin da yake son ya yi, a kula akwai wani buttons ga su nan wajen ƙwaya biyar a ƙasa. Na farko, idan ba ka jin ƙara ko ba ka jin sauti, a nan sama inda aka sa wajen zoom ɗin nan, za ka iya ganin wani ɗan alamar wato alamar speaker, wato kamar abin magana, sai ka danna shi. Ko kuma nan inda yake alamar audio ɗin nan, alamar magana, in ka danna shi za ka ringa jin magana. Don akwai wanda sai ran lokacin da ake ce shi baya ji ba, ya za a yi baya ji, to shi za ka danna. Sannan ga alamar bidiyo, in kana son ka yi appearing, wato ka fito cikin bidiyo, to za ka iya danna shi, kai crossing, sai ka taɓa shi, to zai buɗe. Amma da yake yanzu dare ne, ba zai yi ba a sanda nake yin wannan. To zai nuna hotonka ko in ce bidiyonka kana yi kai tsaye. Sannan akwai inda aka sa share, amma ba zai fito a naku ba, dole sai hosting wanda ya danna wannan ɗin. Akwai participant, wato wa'anda suka ɗalibai wa'anda suke wannan ɗin, za ka gansu a jere a nan. Wa'annan su ne participant, wato sauran ɗaliban da suke yi kai tsaye. Sannan a nan gefe akwai wani ɗigo guda uku. Idan kana son ka turo da magana sai ka danna shi. Misali, tunda ba magana ake yi ba, dole sai ranar lokacin da ake yi, wato ba a magana sai an kammala tsaf. Bayan an gama ne sannan mutum yake da damar da zai iya cewa to zai yi magana. To amma kana iya kai amfani da wannan damar, to wato ko ka danna wajen chat ɗin nan, wannan wajen chat, kana danna shi wajen chat ɗin nan, kana da damar da za ka yi rubutu. Misali, rubuta ina na tambaya, ka ce kaza kaza ko kuma waje kaza ko kuma abu kaza. Da fatan an fahimta. Wannan waje uku, ɗaya, biyu, uku, wannan more ɗin, taɓa shi. Sannan akwai wajen ɗaga hannu. Misali, kana son ka faɗi wani magana ko makamancin haka, sai ka ɗaga hannu wajen raise hand. To wannan an gane cewa wane yana buƙatar yayi magana, to sai a buɗe maka. Sai a buɗe maka sai ka yi magana. Sai ka turo da wato magana kai tsaye. Sannan ina tunanin to sai wajen kuma visual background, wannan kuma duk sai host, sai wanda ya hosting ɗin abun nan. Akwai kamar yadda kuka gan shi haka, musamman abin da ya shafi audio. Idan ba ka jin sound sai ka danna shi, shikenan shine za ka dinga jin sound. To wannan shine taƙaitaccen bayani game da yadda ake amfani da shi, da fatan kowa ya fahimta in sha Allah. Da ka zo da farko ka buɗe Zoom, ka yi downloading, kana zuwa ka danna link, ka sa password, zai buɗe. In kana da tambaya kai tsaye ko kuma abin da aka tambaya za ka ba da amsa, sai ka taɓa ka danna, sai ka yi rubutu. Idan kana da abin da kake son ka faɗa ko malam ya yi tambaya kana son ka amsa, sai ka yi magana haka. Shikenan in sha Allahu za ka har a ƙare program ɗin, za ka ci gaba da bibiyar abin yadda ya kamata. Wannan shine taƙaitaccen bayani, da fatan 'yan uwa sun fa'idantu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.